Mustafa shi abin zaɓi ne, kiyarin min kiyarin min kiyarin min kiyarin. Allah da ya tashi halicci halittu gaba ɗaya, sai i zaɓi a ƙabilu gaba ɗaya, sai Allah i bar kowace ƙabila sai ya zaɓo Banu Hashim. Laraba farko i zaɓa. A Laraban sai ce Banu Hashim nake so. A Banu Hashim sai ya ce a cikinsu ina son Banu Abdulmutallib. A Banu Abdulmutallib sai Allah ce ya zaɓi kuma Annabi Muhammad. Shi ne ake ce ma zaɓaɓɓe ɗan zaɓaɓɓu ɗan zaɓaɓɓu ɗan zaɓaɓɓu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kiyarin min kiyarin min kiyarin kenan shi. An gane. To shi ne ce huwal Mustafa, shi abin zaɓi mahabubin abin so ne, ɗaba'an wajen ɗabi'a wa ƙurbatan da kusancinsa da Allah da kusancinsa da al'ummarsa.
La ilaha illallah.
Nan ga mu gashi almar'u ma aman ahabba. Hadisin Buhari ya ce in ka ce assalatu wassalamu alayka ya nabiyillah, sai Allah ya ce Jibril tashi shi. Ga ba wannan ne maka gaisuwa ya bai da amsa sai mai ma da amsa har yanzu haka to ban da annabi kai wannan. Kai mai sallama Allah ce tashi kan Da da sallama.
Allah ƙara lafiya. Sai manzon Allah.
In mun kai ko biliyan haka Allah ko a sakan duk sai kai wani haka. Haka hadisin Buhari ya ce. Eh bada Nake cewa in aka rawaito hadisi a Buhari mai irin wannan sai in ga ba a bayaninsa, sai in ta mamaki me yasa ba a bayaninsa ne.
Bai wa aiki ba.
Ai sai mu rinka bayaninsa ko a ce ai annabi yayi kaza yayi kaza, hadisin Buhari ma ya rawaito a ce kaza, kaga magana ta kare ko ba haka ba? Yawa shi na ce huwal Mustafa al mahbubu. Kaga wannan abun zaɓin wallahi abun so ne. Allah shi yake so, mala'iku suna so, annaba suna so, manzanni suna so, a'a duk halitta Allah tana son annabi Muhammad. To da Allah yaya ai kaga mu sai mu gode wa Allah da ya sa mana ma san sa. Dan san annabi sai an tantance, sai an tantance, ba kowa ake bi ba. Wanda duk kaga yana ce annabi an tantance shi a fada Allah. Allah ya ce a sa wannan, a sa wannan, wancan ku cire shi, wancan ma ku cire shi, ku sa mun wancan.
La ilaha illallah.
Ai Allah ya san masoyan.
La ilaha illallah.
Ya san masoyan. Shi sa kake ganin yawanci wani ba na sha gaya muku ba, akwai Mus'ab ibn Umair a yaƙin Uhudu aka ce Abdullahi bin Qami'a ya ɗauko dirka ce ukun wannan farcin loba manzo Allah. Sai aka ce kai ya taɓa kowa sai annabi, shi kaɗai ake so ya kashe a filin. Ga Abdullahi ibn Ubayy ibn Salul ra'asul munafiqina ina kallo za a rabu manzan Allah, kuma wani sahabi ne ma har da shi aka je yaƙi. Amma ga shi ga annabi na kallo sai ya ɗan ɓoye haka dan arba annabi. Aka cillo kibiyar ta zo bayan annabi dab da za ta nutsa a bayan annabi. Mus'ab bin Umair da ya gani ya ce Allahu Akbar, da ka tsalle sai rungume annabi, ta daki bayansa ƙal, ta karya kashin bayansa, ta fasa mana, ta fito da hanjinsa ta dungura annabi suka faɗi tare. Annabi da ita shi aka juyo da Musa aka zare mashin ya taho da hanjinsa, ana mai da hanjin ya haka ya ce har suna ba ta same ka ba, ya ce to
La ilaha
La ilaha illallah.
Kaji ba masoya annabi.
La ilaha illallah.
Kai wai kai ka rinka ma magana akan annabi ba kaza ba, kaji ba su wa'ancan sun yadda da annabin haka yake, sun ɗauran su masu bashi.
La ilaha illallah.
To duk irin waɗannan akwai Nusaiba ta farko, ka san Nusaiba biyu aka yi. Ta biyu sai aka yi tarko ga annabi alaihi salatu wassalam. Wani tarko ne aka yi shi ƙato, irin tarkon nan na me za a ce masa ne, wanda in ya kama kafin mutum zai kare da yashi, irin na ƙauye da can da ake lokacin jahiliya. Suka zo aka ɗana annabi wannan tarkon. Annabi ya tota ne sai ga Nusaiba. Ta ce annabi na ga miki yanka ba sun yi nan sun dandazo. Rasulullah ka abu hanyar nan ba in fara zuwa in gano ma yanda hanya take, in na gano hanya sai ka bi. Ce to Nusaiba, Nusaiba to ai ke mace ce ya Rasulullahi, da ka san yadda nake ni ina ma namiji ce da ka ga yadda nake ya Rasulullahi. Ya Rasulullahi a rayuwa ta ba abun da nake so kamar ka. Nusaiba ta biyu ta farko kai ta ce ta yadda ta fara gano hanyar sannan manzon Allah ya bi hanyar. Kaga mace ce ba Allah gafarta mala, ta ketar jalai ta bi hanyar tana bi sai ta ga gun dan yashi ya kai tudu, sai ta taka sai tarkon ya riƙe ta kare ya mata kafa. Ta ce alhamdulillah ya Rasulullah, to zo ka fice ta hanyar, dama na san tarko aka. Sai ga tarkon ya karere ya ta kafa ta tana jini, sai kama tarkon izazzage mata shi haka. Sai ce to ai Nusaiba wannan kafa ta ki ai sai a dora ki. Ta ce ya Rasulullahi kar ka zauna a nan gun, akwai mukiyan nan duk suna laɓa-laɓa su suke ji ƙarar ka suka ji tawa. Ni so nake ka ban nan, in na ma na mutu a nan ba komai, in dai ka tsira ni raina ba kowa ba kai ran duniya ne, ni na ɗaya ne. Mace mace Ka yadda mace ta bi annabi, kai ka tsaya kana abun nan, Allah gafarta malam, mace ta bi annabi ranta. Eh malam, kai kana namiji, wai musu ma kake da darajar da aka bashi. Ka ji ba? Ka san ni duk wannan abun da kun mamaki ma. To ƙarshe mai manzo Allah ya alaihi salatu wasalam sai ce ai duk da haka tare za mu tafi da ki. Sai ya kama kafarta kamar haka nan ta kare tana lage-lage, sai ya fuska ya haka da hannunsa ba kawai ya kama ya haka, ya ce miƙe tsaye, ta miƙe, dan bubbuga ki ta bubbuga ta ce wallahi rasulullah da tana ciwo ma yanzu ta daina ciwon, ciwon da take dama yanzu ta daina ciwon.
La ilaha illallah. Ƙara lafiya. Sallallahu alaihi wasallam.
To ka ji ba, aka tafi da ita. Nusaiba ta ɗaya kenan. Ka gani, saboda Allah mu ba dole mu rinka kishi ba na annabi irin wannan. Muna jin mataye suna irin wannan ba da gudunmawa, bare mu maza. Mu ko ba ko ma za mu yi kawai salatin za mu riƙe da jin nauyinsa da girmama shi. In wani zai kalubalanta wani abu nasa, mu fito mu ce ba mu yadda ba, in na kashe ne mu kashe shi. Ai dama haka ne.
Tafiya.
Ai yanzu wani ya magana kan annabi na kisa, ni zan fara ba da izini.
La ilaha illallah.
Wallahi ka ji na gaya maka, ai magana ce guda ɗaya, ai magana ce guda ɗaya.
Na'am Shehu.
Ai akwai a rubuce, ai in ka taɓa annabi waje kaza a kashe ka.
To.
Shi za a saki magana, a ɗauko nasin a ja a sake shi.
To.
Inda malamin da ya ce ba haka ba ne ya fito ya ce ba haka ba ne.
To.
In kuma haka ne to ya goyi da bayan wannan magana. Shi kenan magana.
Kurin.
Dama haka ake ai. Dama hujja ake nema ai ko? Ai hujja za ka riƙe. In ba hujja ko ma baya ka kai kallo kawai.
Kawai.
Amma da hujja sai a saki hujja.
Tafiya ta maza ce. La ilaha illallah.
Ko ba haka ba? Eh, Allah sa mu dace.
Eh wala amin.
Na'am.
Taqaddasa zatan summa qurba summa qabran wa turbatan.
Summa qabaran wa turbatan. Taqaddasa zatan, zatin annabi ya tsarkaka. Shine sifar haka. Ba mai irin duk duniya, ba mai irin annabi. A ce dai ga wani irin annabi ba shi. Shi kaɗai irinsa Allah ya ɗaya guda ɗaya tak. Yace kuma na tsara gaɓoɓinka. Yace ni Allahu ban taɓa tsara gaɓar da ta daidaitu da kanta kamar taka ba. Shi fa Allah ya annabi kamar yadda yake so a yi shaka aka yi shi annabi. Manzo Allah komai nasa a daidai yake, ba gantsarwa. Kai shiga ban ɗaki kalli kanka, a kan kantara kake.
Allah ƙara lafiya.
Wallahi tallahi.
Amma shi annabi san bal iki, komai nasa ya ji, komai fa nasa ya ji, komai nasa ba inda ita wayar da sakan ɗaya annabi.
Sallallahu alaihi wasallam. Hayya.
Allah ya maimaita Madina.
Komai nasa, dan ba lokaci ma da ka ji wannan wajen yadda yake abu.
Ƙara lafiya.
Eh, amma ku bi ni bashi.
Allah ya ƙara lafiya.
Wallahi ko to ai ba za a fice nan gun ba.
Gaskiya ne.
Taqaddasa zatan, zatin annabi taqaddasa ya tsarkaka shi manzo Allah.
Hayya.
Komai na sai a ɗauki gidansa, giransa, kuncinsa, hancinsa, bakinsa, cikin bakin, kunnensa, gashin kansa, nan ɗin gemunsa, sajensa na nan, sai a siffato shi kaji yadda yake.
La ilaha illallah.
Kaji ba irin na kowa ba ne, shi daban aka yi man nasa, shi manzon Allah alayhi salatu wassalam.
Sallallahu alaihi wasallam.
To kaga wannan ai bayani ne mai tsawo. Sannan ga gaɓoɓinsa na dama, gaɓoɓinsa ko da yake shi annabi ma mu mun gano ba shi da dama ba shi da hagu.
Na'am sosai ko. La ilaha illallah. Ko ina da mace.
Duk dama ne, duk dama ne shi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kai ko ga hagunka ga damanka. To shi ko ina annabi haka jikinsa yake.
La ilaha illallah.
Sannan ga surarsa da Allah ya tsara, ya tsara ta tasitu ta daidaitu. Annabi Ibrahim ce wallahi ban taɓa ganin ice kai wannan ba mutum ne irin mu ba.
La ilaha illallah.
Kaga dai kalli Annabi Ibrahim ba kamar sa a cikin annabawa in ka cire manzo Allah. Yace amma wallahi kai ba irin mu ba ne.
Ka.
Shi fa Annabi Ibrahim ba irinsa, amma ya kalli annabi ce wannan ba mutum ne irin mu ba.
Kai.
To kago annabi ulul azam minar rusuli, in ka ɗauke manzon Allah sai ya ce amma wallahi annabi ba irin ba ne, shi daban Allah ya shi.
Hayya.
Saboda komai nasa daban ne. In Allah da gobe in dai ba mu lokaci to za ka ji wannan sura sai an dakanta. Eh, ai ya kamata ma dama ban taɓa faɗar gaɓoɓin ba.
Wallahi ba taɓa ba. Na'am Shehu.
Ka ji yadda take da amfanin hannun. Kowane hannun annabi ka ji ya yake. Ka ji amfaninsa da abubuwan da ya na mu'ujiza da na karama wannan hannun na annabi. In ka ji abubuwan da ya rinka taɓa yana sarrafa sai kai mamaki.
La ilaha illallah.
Don Allah da ya kamata mu daina shiga karatun ma. Mu rinka ɗauka ana taɓa ko ba haka ba.
Ai wallahi Shehu.
Eh, Allah sa mu dace. Yawwa.
Aqulu.
Shi ne ya ce taqaddasa zatan, zatinsa ya tsarkaka, sun maƙabara, sannan kabarin annabi Muhammadu ya tsarkaka.
Sallallahu alaihi wasallam.
In ka je kai masa sallama a yanzu yana rauda zai tashi ya kalle ka. Ba a taɓa samun wani a duniya, kaf duniya, wanda ake kai masa ziyara dare ba a sakan ɗaya ba. Da na je rauda,
Allah ya ƙara lafiya. Allah ya maimaita Madina.
la ilaha illallah, Allah wallahi malam, shehun da ake faɗuwa gabansa a nan In yi can faɗuwa yake.
Allah ya ji ƙan yaya.
La ilaha illallah.
Ina ya rasu ana she ayi haƙuri. Sake ni. Shehu ba wallahi kai ke. To ai ya ga gashi ga manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Igigici imauci ina birgima a ƙasa, rawanin yana fita, hawaye na jika gemunsa.
La ilaha.
Haka ba ake fa jajaye wallahi bakaken matsan nisan kamar wake da shinkafa.
La ilaha illallah.
Can fan ka je haka za gani fa manyan dakarun masoya annabi, kaga babban shehu ya faɗi yana tumami, wallahi da birgima yake ƙarasa kabarin manzon Allah. Ba zai iya ƙarasa yana tafiya haka ba zai ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Takalminsa tun ya jefar da shi a gu ɗaya, hula an jefar, rawanin an jefar, muridan an watsar da su gu ɗaya, an tafi gun mai abu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Haka ba ake yi fa. In ka je layi ne turmutsutsu, ai na taɓa gaya mu.
Na'am shehu, ka faɗa.
Na je na ce da wani balarabe, kai ya zai a tsallaka da ni? Sai ce kai ba a tsallaka ce. Na ce zan tsallaka. Sai na ce me zan baka?
Shikenan.
Ya ce kaza zan bashi. Ya tattara ɗan kuɗin na tura ma ice to ga wani sarki can zai zo zai shiga, an buɗe kai uf ka faɗa. Za a yi ma ɗan haka zan ba su inkiya. Ka ji wanda ake tafiya fa.
Hayya.
Wallahi malam mai an mai da shi wani iri. Imana ai da ka je ma dama baranda ce haka kamar haka, amma ba a rufe ta ba, za ka hango komai gashi daga nan ga Annabi Muhammadu, ga Abubakar, ga Umar.
La ilaha illallah.
Wa kabarin Abubakar wa kabarin Abu Hafsa da mai shiri ne aka Haka suke a jere.
Sallallahu alaihi wasallam.
An sa abun nan irin barandan nan ta raga-raga ana kallowa ciki ba mai shiga, kuma gundun ƙasa ne. Da aka je aka sa diamond da gwalagwalai aka yi, sai suka yi ƙasa, sai ƙasar ta fito, aka ce to a bashi haka.
Dole.
Gwalagwalai da diamond aka yi wa gun ado, Allah ya ce bai yadda ba, ai shi annabi shi ne adam.
Sallallahu alaihi
A bashi haka kowa ya hanguwa inda yake. Haka aka yi wallahi har yanzu haka yake a
La ilaha illallah.
Ne yana buɗa na faɗa ya kai mu haka, na ce dama an ce za a kai mun kamu. Haka je kai ziyara, kai addu'o'i, kai addu'o'i, ka ji ka ga yadda gunna yake algafar ta malam. Tun ba ce irin wannan ta tsayin ta fi 1000 a masallacin, 1000 alaji, kowanne layi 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 darduma ko kana tafiya kafa ka tana nitsewa. AC gaba da baya, fanka mai watsu ruwan sanyi ga ta nan war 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 war, duk minti kaɗan sai an zo an share gurin. Kuma wallahi ba kai sakai kai tafiya a haka a wajen rauda ba zai ba, sai ko wani a matsa ake tafiya. Wannan da ka faɗi kana jazaba sai a ce kuma kai shi can ɗauke ka a mai da kai gu ɗaya a ci gaba da harka. Ana ta salati, mata da maza ana faɗuwa ana tumami. Wannan annabin algafar ta mala, kowa so yake samu rahama ta hanyarsa, kowa so yake samu albarka annabi Muhammad. Bayan da ka ji a ranka ba annabi to ka shiga masifa, ka shiga bala'i, ka je kai cewa Allah kuka idama da annabi. Dan ka mutu baka da manzo Allah, kai asara a duniya, kai asara a lahira, kuma kaga abu ya lalace. Allah ka tsare mu. Farma annabi alaihi salatu wasalam. To shine ya ce ta kaddasa zatan summa kabaran, sannan kabarin sa wata rubatan da ƙasar da aka haife shi duk duniya ba kamata. Ummul qura ake cewa da Maka, saboda me? Saboda Allah ya ce la uqsimu bi hadhal wa anta
Balad.
Hillum
bi hadhal balad. Allah rantse ya ce na rantse da wannan garin mutukar kana cikin sa.
La ilaha illallah.
Kaji ba? Allah gafarta mana. Ka kuma yaya malam a ce garin da kake Allah ya rantse da shi, ice mutukar kana zaune a garin, na rantse da garin saboda kai. To kaji. Ka gani? To yasa maka sai Allah ya sa mata wajibin ziyara. Aka ajiye ɗakin Allah a can domin me nan ce mahaifar manzon Allah. Ana aka haife shi. Kaga magana ta ƙare. Sannan da aka koma Madina, sai ko Madina ta zamo wajen ziyara ta annabi. Daga Maka zuwa Madina zai daga nan zuwa Abuja. Amma wallahi dama wani ma sa ce ku bani kai ni Madina.
Wallahi
Da yawa haka ai dama duk can ake fara zuwa. Masoya annabi da sun je ba Makan suke, Madina suke fara zuwa, sai sun gama ziyara sannan zo Maka.
Kawai.
In kai ka je nan ko umara za ka je, ai can za ka fara zuwa. In ka fara zuwa sai ka je wajen da za ka yi ɗauko niyya nan ya lamlamu.
Na'am.
Da sunansa ya lamlamu.
Na'am shi.
Eh, wajen niyyar yan magarib ana ake zuwa a yi ga masallaci nan, ga wannan nan ban ɗaki nan. Ban ɗaki ya fi 500 sama da ƙasa, ba a layi. Da ka zo sai ka shiga na wanka ga na ba haya.
Da ka je a nan za ka yi wanka, sai ka cire kayanka na gida, sai ka sa harami tsirara daga kai sai wannan mayafin, sai ɗan kwarjallanka inda kuɗinka ka ɗamara da su a nan ka zuba su. To mata ne malamai suka kawo shari'a da cewa saboda tsiraici da suke yi aka ce a yadda su sa wando da riga. Amma shi wannan doka ce ta malaman yanzu na zamani suka kawo asa. Amma dai a doka ta annabi ba shi babu. Ko da wannan hula kai aikin maka ba ba.
La ilaha
Ka faɗi. Sai dai kanka ba komai a kanka, haka za ka yi aiki. In ka sa silifa shi ne kai aiki, in ka sa sinke ko rimu style ba te ba. In ka sa zobe kai aikin haji bai ba, sai ka cire zoben. Zobe wannan da zai ɗaure ma ɗan yatsa ko na gwal ne sai ka cire shi, ana gafarta ma.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
In ka sa wando gajere kai aikin haji bai ba. Tsirara za ka yi. Ayin ka je nan anan ma kake tuna alkiyama, lalle da alkiyama. To kowa daga shi sai wannan kwarjan nan fa, ana gafarta ma. In ka wasu ma dama duk takalman ma cire ake tun da gun tayil ne. An sa tayil a wajen. Kaga maganar ma ka sa takalmi wani bai taso. To kana yi wani aka take ma shi ya ka ba.
Tsinke.
Yayi tsinke ka faɗi kai. In ɗa ne ba suke taimako ba, sai su in ka faɗi su danƙo ka su sama da kai kana ihu. Wallahi to yanzu ne ma suka zamanantar aka yi bene, na ga sun yi rawun na bene na sama wajen ɗawafin. To amma kuma wannan benen fa sai mai juriya, kwara kai a ƙasan ya fi sauƙi. Amma saman fa sai kai kewayo fa. Ƙato ne suka shace shi, ka gani? To shi ne dalili. To shi sa ake zuwa a kai manzo Allah ziyara.
Sallallahu alaihi wasallam.
Da annabi a nan za ka yi alwala, in kai wanka kawai sai ka sa wannan kayan naka, sannan sai mota sai maka. Kana zuwa ba inda za ka tsaya sai harami. Da ka je harami ba abin da za ka fara yi a harami sai tawafi. Shi yana da bambanci. Duk wani masallaci in ka shiga nafila ake fara yi, amma maka tawafi ake fara yi. Saboda shi in aka gama wannan ɗawafin ba inda za ka je a duniya kai ɗawafi sai ka aba kawai. Duk wani masallaci to ka je kai ta kewa wani masallaci. Me za ka yi a masallaci? Ka'aba ce kawai ake zuwa mata ɗawafi, ko ba haka ba? To ka ji dalili. Shi yasa na gaya muku makaranta ce ta profesa profesa aka zo ana tambaya. Aka ce da Maka da Madina wacce tafi? Manyan malamai profesa guda sai ce a Maka tafi dan anan Ka'aba take. Yarinya karama ta ce salamu alaikum, Madina tafi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai ce to ta soke ce ga profesa profesa sun ce Maka tafi. Ku me yasa kuka faɗa? Suka ce saboda Ka'aba tana nan kuma nan ne wajibi.
Ta.
Sai aka ce ke ba ta ce saboda Annabi Muhammad Me hujja ki?
Sallallahu alaihi wasallam.
Ta ce in aka ajiye Ka'aba aka je Annabi Muhammad wanne za su ɗauka su profesa aka Kai profesan ga Ka'aba ga Annabi ɗauki ɗaya.
To. Sallallahu alaihi wasallam.
Aka ce ta ci kawai a bata ta ci. To ga ka haɗa tabo da Annabi, Ka'aba ba tabo Duk masallaci ai kaga gina sa ake, ko ba haka ba?
Wane mutum.
Yauwa. Wa annal masajida lillahi fala tad'u. To amma wanda za ga na siminti ne, wani ƙasa ne, Ka'aba kuma ta tabo ce. To Annabi kuma fa?
La ilaha illallah.
Ba ka masa ba ce za ka yi sallah sai kai kiran Ka'aba ba. Shi ko aka ce a sallah sai ka faɗe shi, in ba Annabi ba sallah.
Ta.
Ka san ina jin daɗin gunnan, in ba Annabi sallah ma babu.
La ilaha
Allah wallahi ba abin da yasa daɗin da nake ji sai da shi za a yi tafiya.
Dole.
Ba Annabi ko sallah kai daga farko zuwa ƙarshe baka faɗi manzon Allah ba, sallah ba te ba.
Gaskiya ne.
Kuma ta yi wani malami a duniya ya bada fatawa cewa ta yi, gaya mana hujjayyinta, wallahi ba te ba. Dole sai da shi za a yi sallah. Wanda kuma ya zama sai da sallah, sai da Annabi za a yi sallah, ai mu alhamdulillah. Bisa kullum ko ka ki ko ka so sai an yi tafiya da manzo Allah.
Dole.
Alaihi salatu wassalam.
Dole.
Kenan aka daga ta ka ce yarinya karama ta ce.
Allah ya maimaita Madina.
Eh, na'am.
نعم. أقول وأعنيه هوى ومحبة.
Shehu Alfaza zai ce a ƙolo ina faɗa wa a'ani ni hawa wallahi ina son kai muhabbatan, ina son Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Uhibbu rasulillahi, yace ina son Annabi Muhammad. Shi yasa ce a ƙolo wa ani hawan wa muhabbatan, ina son Annabi kai ina daɗa gaya muku ni fa ina son manzan Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Me gaba?
نعم. أحب رسول الله شوقا.
Sake takidi ice uhibbu rasulillahi, ina son manzan Allah.
شوقا.
Shauƙan wajen in yabe shi wa hizbatan in nemi ladan abun sarki Allah. Yaban kawai bana son kowa iban wani abu.
Lada na kawai gun Allah nake so, na san abin da zai bani.
La ilaha illallah.
Kuma manzo Allah ya ce wanda ya biyan da baiti ɗaya Allah ya karɓa sakamakon sa aljanna.
Sallallahu. La ilaha illallah.
Baiti ɗaya tak in dai Allah ya ce na karɓi baitin to kai ɗan aljanna ne. Yasa kuma waƙa sai ku dage.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kar ku yi wasa.
Allah ƙara lafiya.
A dage duk abin da za a gaya manzon Allah a tantance shi.
Mhm.
A gaya annabi siffar da ta dace da shi. Duk wata cikakkiyar siffa ta manzon Allah ce. Duk siffar da bata cika ba ba ta manzon Allah ba ce. An gane ai.
Na'am.
Yau in dai abu cikakke ne gaya annabi ko baka yi karatunsa ba na sani.
Mm.
Amma duk abin da yake da naƙasi ko na ƙwayar zarra ne ba na manzon Allah ba ne, kakka gaya annabi shi. Yawwa an gane ai. To shine ice can kuma ice sawabi wa iyyakum alallahi wahdahu.
Mm.
Ice sawabi yaransa ne aka tare ana ishiri ne in ane daga nan wallahi sai wajen gada can a rinka ji tashin sautin kirjinsu.
La ilaha.
To an ce yana sa sama da mutum 30,000 ana yi.
Kai kai.
Mutum 30,000 ko alaga ko an shi suka yanzu aka yi yanzu mutum
Allah ƙara lafiya.
La ilaha illallah.
30,000 suka tara na aka yi amshi, ai sa za ce me ake a ce ku zo mu tafi can.
La ilaha illallah.
Ko ina sai an jiyo. Shi ne ce sawabi ladana wa iyakum da naku alallahi wahdahu, ina gun Allah shi kadai, ba wanne ya sai biya mu wannan aikin babu shi sai dai Allah. To kaji kuma haka duk wanda zai yi manzon Allah kai tunanin wani kuɗi ne zai sa iya ba annabi, Allah da annabi kawai.
La ilaha. Na'am shehu. Sallallahu alaihi wasallam.
Ladansa ina gun Allah, in an baka ka karɓa, in an liƙa ma tsunkuya ka tsinta,
Na'am shehu. Eh.
ko ba haka ba? Amma dai ka ƙudurce cewa wannan abu da ake baka wani abu ne daban, ladan cikakke wallahi Allah ne zai iya biyan ka.
Allah ƙara lafiya. La ilaha illallah.
Yawwa Allah saka da alheri.
Amin.
Na'am.
لعلي غدا عن هوده لا أهلأ.
La uhallau ya ce la'alli gadan an haude la uhallau, ya ce ina so ni gobe ran alkiyama ka a kore daga shan ruwan nan na alkausara na annabi Muhammadu. A ce ni ma aka yi layi ina so a ce Alfazazi bismillah kai ma zo ka sha, kai ma mawakin annabi ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ƙara
A ce
Sallallahu alaihi wasallam.
lafiya.
to mawakan annabi ana ba su ruwan alkausara. Yace to ba na so ni in na ji matsayina na mawaki a kore daga wannan wajen, ina so a sa ni a ciki.
Na'am.
Kamar da inda mawaki shi ma annabi ya ce a sa ni a kaza, ina roƙon a sa ni a kaza misali. To kamar haka ne.
Na'am.
Kaga ya buɗe hanyar cewar na taɓa gaya muku Imamu na Tirmizi mai rawaita hadisin nan, wani mutum ya zo yana waƙa yana waƙa yana cewa shi zai iya mutuwa akan annabi kaza duk ina yi.
Na'am.
Sai irin yan shakiyan nan haka na gari suka ce malam zo mana.
Mm.
To shakiye za a ce mana ai duk wanda zaka ce zaka gwada shi akan annabi ai baka cika ba, ai ba a gwada mutum.
Ha.
Suka ce in dai ka fi son annabi da kanka ba da rijiyar nan.
La ilaha illallah.
Wannan mawaƙi leƙa rijiya ya gano inuwarsa can nesa, ya ce ka sa ni wani abu mai ce rijiyar za ka faɗa, dai kai kana son annabi ka faɗa.
Subhanallah. Ta.
Sai ga Turmuzi ya to, sai aka ce ya Imamu na Turmuzi, ya ce na'am. Sai aka ce wallahi wannan irin kuna ta faɗa cewa ayaba annabi, to gashi nan yana ya ce zai iya ba da ran saboda annabi, an ce ibadar ya leƙa rijiya ya gano inuwarsa ya kasa faɗa.
Tafa.
Sai ce ai ba irin mu za ku gaya ba.
Yawa.
Turmuzi dan yanda annabi yake kuka faɗa, amma ka leƙa ta ce ai in dai na bai annabi kan na ba sai na faɗa na ga irin yanda zan rijiyar take ba, me amfani da leƙa? Sai ya tsaya bakin rijiyar ta baya kawai idira, Allah ya ce gashi nan kan ya je sai je an riƙe shi kawai.
La ilaha illallah.
Imamu na Tirmidhi wannan mai rauta hadisi aka aje shi a hankali a cikin rijiyar.
Sallallahu alaihi
La ilaha illallah.
kai.
Da aka leƙa sai ga wani maciji ya yi kaurin wannan abu tafi 10 san kameme.
La ilaha
Suka zira irin abun da za a ɗauko Imamu na Tirmidhi, sai ga wannan abu ya ɗebo macijin ya zuba a ciki. A shi dama shi yana ɗiba rijiyar, ruwan rijiyar. Ina ana janyowa fa da aga macijin yawa ya fito. Sai aka saki ba sai gudu. Kowa ya gudu. Macijin ya taka abun ya zo kan rijiyar i gammo i gammo i him. Aka cika garin ana kallon ikon Allah. Ana cewa kuma Imamu na Tirmidhi yana ciki ga ɗalibai dubbai.
inna lillahi.
Aka rasa mai zuwa ruwa.
La ilaha kai
Ka ji ba?
Kai.
subhanallah.
Jum kaɗan kawai Imamu na Tirmidhi ruwan rijiyar sai ya rinka ɗago shi ya ɗago shi ya ɗago ya dafa jikin macijin ya taka kan macijin ya fito.
La ilaha illallah. La ilaha.
La ilaha
Ya tsaya kusa da shi haka ana kallonsa.
La ilaha illallah.
Daga nan fa sai aka to alaba ma albarka.
Allah ƙara lafiya.
Kuma sai shafa sai yake yi. Haka ake yi. To isa kullum ake so za a gaya annabi magana ka gaya masa wacce ta dace.
Na'am.
Kar ka gaya masa saɓanin abin da wasu ke gaya wasu mutane.
Mhm.
Shi ba irin kowa ba ne. Shi tsarki ake gaya annabi. Tawaya ba a gaya masa. An gane ai.
Mm.
Allah sa mu dace.
Amin.
Sai kuma raja'i, sai fata na alkhairi. Kamar misali Dan ka ce annabi na baka kaina, na baka kaza na duk yayi, dama ana yi, ai raja'i kake yi. In an karɓa sai a canja ka, sai ka zama ba kai ba ne, sai ka zama duk ruhin naka gaba ɗaya na manzo Allah ne. Ai dama haka ake.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah samu dace. Shikenan ko?
Saka da alkhairi.
Yi salati 10 ga annabi alaihi salatu wassalam. Gaba ɗaya Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya biya bukatunku, Allah ya faranta muku duk bukatunku a gun Allah, Allah ya sani, Allah ya biya muku bukatu. Ga azumi ya taho, Allah ya aiko muku da alkhairi, Allah ya aiko da buɗe. Iyaye Allah ya aiko musu da buɗe, aiko musu da alkhairi, ya ba su lafiya da zaman lafiya. Alfarma annabi alaihi salatu wassalam. Allah ya kaddara muku ƙaunar annabi Muhammad.
Amin.
Allah ya kaddara muku ganin annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah ya sa mun dace. Dukkan tuntube Allah ka raba mu da shi. Allah ka bar mu da annabi. Allah ka bar mu da annabi. Allah ka bar mu da annabi. Allah kuma ka sa mun dace. Alfarma annabi alaihi salatu wassalam. Karanta Fatiha, salatul Fatiha. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع الدعاء وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد.